Masa wasiya da cewa su kyautata ga mara lafiyar, su kula da shi, da cewa su jure masa, da yin haƙuri bisa abin da ya tsananta daga lamarinsa.
والصبر على ما وكذا الوصية بمن
Haka wakazal wasiyatu, haka nan yin wasiya da wanda sababin mutuwarsa ta kusata, bi haddin, kamar wanda za a kashe shi ta fuskar haddi ko sakayya da abin da ya kama da haka, to shi ma ai wasiya da cewa a kyautata masa.
عن عمران بن حصين
An karɓo daga Imran ibn Husaini, Allah ya dagare su, cewa wata mace daga Banu Juhaina ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali tana mai ciki daga zina.
قال:
Ta ce, ya Rasulallahi, na aikata abin da zai lizumta a tsayen min da haddi, shi yasa abin da nake so ka tsaye da haddin gare ni.
ما فدعا رسول الله
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran waliyinta ya ce, ka je ka kula da ita, ka kyautata mata.
قال: ثم إذا وقع
Idan ta haife fatini biha, ka kawo min ita.
ففعل.
Waliyin nata ya aikata haka.
فأمر بها
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ita aka ɗaura tufafinta gare ta, sannan ya umarni da ita aka jefe ta.
ثم أمر ثم صلى عليها.
Sannan manzon Allah ya yi mata sallah. Aka ce, ya Rasulallah, ita da ta yi zina, zina ce ta sa ma aka kashe ta, kai mata sallah? Sai ce, ba ku san cewa tuban da ta yi tuba ne da za a raba, da za a raba wa mutanen Madina ba gaba ɗaya da ya yalwace su. To, rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin.
باب جواز قول
Babin cewa ya halatta maras lafiya ya ce, ni waji'un, ni maras lafiya ne, ko ciwon nan nawa ya min tsanani, aw mau'ukun, ko abin samu ne da jante.
أنا أو
Wara asa, ko ringa kokawa cewa kaina ya matsa mu, da abin da ya kama da haka.
وبيان أنه
Da bayanin cewa ba karhanci a cikin wannan.
إذا لم يكن ذلك
Idan wannan bai zama bisa tafarkin ƙin abin da Allah ya saukar gabawa ba.
وإظهار الجزع.
Da bayyana yaukaci gajen haƙuri.
وعن ابن مسعود
Ya karɓi daga Abdullahi Mas'udin, Allah da gare shi.
قال:
Abdullahi Mas'udin ya ce, na shiga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama alhali ane masa janti, bai da lafiya.
فمسسه.
Sai na taɓa jikinsa. Na ce, lalle ane ma jante wa akan shadidan jante mai tsanani, zazzaɓin nan yayi ma tsanani.
قال:
Ya ce, ƙwarai haka ne yadda ka faɗa.
وما
Ni ana saukar min da janta kamar yadda ake saukar wa mutum biyu daga cikin ku. Buhari da Muslim sun ruwaito haka. Wato a ruwayar aka ƙara cewa nace da shi, ya Rasulallah, to dan za a ninka ma ladanka ne? Manzo Allah ya ce, i, dan za a ninka min ladana ne.
وعن سعد
An karɓa daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah da gare shi.
قال: جاء رسول
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min dan ya gaishe ni daga wata rashin lafiya da ta tsananta gare ni. Nace, ga rashin lafiyar nan ta kai ni matsayin da kake gani.
الله ما ترى وعلى
Gashi ina da dukiya, ba wanda zai gaje ni sai ‘yata guda ɗaya, na yi sadaka da rabin dukiyata ko na yi sadaka da dukiyata.
ما يمشي
Ya ambaci hadisi wanda yake dogo.
متفق عليه.
A ƙarshe annabi ya ce, in ma wasiyar za ka yi to ka wasiya da sulusi. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
قال سعد بن محمد
An karɓi daga Qasim ibn Muhammadin dan Abi Bakar Siddiqi. Wannan shi Qasimu din wato jikan Sayyidina Abi Bakar ne. Dan ɗansa ne. Shi Muhammad ibn Abi Bakar Siddiqi an haife shi ne sanda aka fito aka tafi Hajjatul Wada'i. A hanya ne mahaifiyarsa ta haife shi. Shi yasa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati bai fi wata 3 ba. Amma dai ana lissafa shi a cikin sahabbai tunda Annabi ya gan shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. To shi wannan Qasim din ɗansa ne. Ya girma ne a hannun yar mahaifinsa, ita ce Sayyidatuna Aisha. Yana cikin fuqaha sab'atu na Madina. Ya wafata hijira na da shekara 106. To kala ya ce, Aisha ta ce, Allah dagare ta, kai ina jin kaina.
قالت عائشة: قال أسماء. قال النبي صلى الله عليه
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wara sa'a, ba ke ce kike jin kanki ba, ni ne nake jin kaina.
وسلم: أنا وذكر
Ya ambaci ragowar hadisin.
Ya ambaci ƙarshen hadisin. To, rawahul Buhari, Buhari ne ya ruwaito hadisin. Babu talqinin, babin cewa alakana wa wanda ya isa fitar rai kalmar la ilaha illallah.
عن معاذ
An karɓar ga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ƙarshen maganarsa ta duniya ta zamo la ilaha illallah da halal jannata, ya shiga aljanna.
من كان آخر
Abu Dawud ne ya ruwaito hadisin da Hakim. Hakim ya ce isnadinsa ingantacce ne.
عن أبي سعيد
An karɓar daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya gare shi, kana ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulakana wa matattun, wato wanda suka shiga suka isa halin fitar rai, kulakana musu la ilaha illallah. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wato a hadisin akwai majazi mursali a cikinsa da aka kiran su mauta, wato majazi ne mursali bi itibari ma yaquluna ilaihi. To babu da mutum zai faɗa bayan ya rufe idanun matacce. An karɓi daga Ummu Salama, Allah dagare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Abi Salamata, haƙiƙa ganinsa ya kakkafo, sai ya rufe ganin nasa.
ثم قال إن الروح
Sannan ya ce haƙiƙa rai idan aka karɓe shi gani sai ya bira, sai ya ƙura wa ran ido.
إذا خرجت فالثلاث
Sai wasu mutane daga iyalin Abu Salamata suka ɗaukaka murya da kururuwa. Sai manzon Allah ya ce, kar ku yi addu'a ga matattunku sai ko da abin da yake alheri.
ولا
Kada ku yi addu'a bisa kawunanku sai da abin da yake alheri. Hakika mala'iku suna faɗin amin bisa duk abin da kuke faɗa.
ثم قال
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, kai gafara ga Abu Salamata, ka ɗaukaka darajarsa a cikin jama'a wanda suke shiryayyu aka shiryar da su.
اللهم اغفر لأبي وقال وأهله في أبي
Ka zamo kai ne mai kula da bayansa a cikin duk wanda suka saura nasa, ka zamo kai ne mai kulan masa da su.
وتناوله
Kai gafara gare mu, kai gafara gare shi ya rabbal alamin.
وصاله
Ya Ubangiji, ka yalwata masa a cikin kabarinsa, ka haskaka masa a cikin kabarin. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah, sai tashi babu wa. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babin abin da ake faɗa a gaban wanda yake halin fitar rai. Abin da ake faɗa a halin fitar rai.
وما يقوله من مات له ميت.
Da kuma maganar da ta dace wanda wani nasa ya mutu ya faɗa.
عن أم سلمة رضي
An karɓo daga Ummu Salama, Allah ta'ala yadda da ita. Ummu Salama ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
الله
idan kuka halarci mara lafiya ko wanda yake halin mutuwa, ku faɗi alheri a game da shi.
الملائكة.
Haƙiƙa mala'iku suna faɗin amin bisa baki ɗayan abin da kuka faɗa.
قالت لما مات أبو سلمة
Ta ce, yayin da Abu Salama ya mutu,
النبي صلى الله عليه وسلم
wato shi yasa wanda wani nasa ya zo mutuwa ya yana cewa oh ya shiga uku in ya rabu da wani, to mala'iku sai su ringa to amin, Allah sa ka shiga uku din dan ka rabu da wani. Eh, in ko cewa bawa yake, to Allah gafarta wa, Allah gafarta wa wani nawa, sai amin, mala'iku su ce amin, Allah gafarta masa din. Shi yasa waje ne da ya kamata a kula da maganar da take fitowa daga baki. Ya Ummu Salama ta ce falamma mata Abu Salamata, yayin da Abu Salamata ya wafati, sai na je wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama nace ya Rasulallahi, hakika Aba Salama ya mutu.
قال اللهم اغفر
Yace ki ce Allah kai min gafara, kai masa gafara. Ka mayar min daga gare shi mayarwa wadda take kyakkyawa, ka musanya min daga gare shi musanyawa kyakkyawa. Sai na faɗa haka kuwa, sai Ubangiji ya mayar min da wanda yake ya fi min alheri fiye da shi Abu Salama, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin yanda aka faɗa a nan.
جاء رجل
Da sigar kokwanton nan iza harartumul marira awil mayyita bisa kokonto da au wadda take nuna shakku.
ورواه أبو داود.
Abu Dawuda da waninsa sun ruwaito hadisin da sigar mayyita kawai ba da kokonto ba.
وعن
An karɓo daga Aisha ta ce,
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ji manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, babu wani bawa da musiba za ta same shi ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Ubangiji ka bani lada a musiban nan da ta same ni, kamar min da abin da ya fi alheri daga gare ta, sai ko Allah ya ba shi lada a musibar da ta same shi. Sai Allah ya mayan masa abin da ya fi masa daga wannan abin da ya same shi. Ta ce, Umu Salama ta ce, yayin da aka karɓi ran Abu Salama, sai na faɗa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni. Sai Allah ya mayar min wanda yake ya fi min daga Abu Salama, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. An kabar daga Abi Musa Ash'ari, Allah da gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan bawa ya mutu, sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, ashe kun karɓi ran ɗana, kun karɓi wato ran ɗan bawa na, kun karɓi ran ɗan bawa na. Sai mala'iku su ce, ƙi ƙwarai mun karɓi ran ɗan bawanka ya Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce, kun karɓi hutawar zuciyarsa ko daɗin zuciyarsa? Mala'iku su ce, ƙi haka ne ya Ubangiji. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, me bawa na ya faɗa? Sai su ce, hamidaka, ya yabe ka ne ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ta'ala ya ce da su, ku gina gida a aljanna ga bawana, ku ambaci wannan gidan gida na yabo. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa. An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ba wata sakayya da nake gabawa na mummuni safiyahu idan na karɓi ran abokinsa wanda yake badaɗinsa daga mutanen duniya wanda ke zaune a duniya, sannan kuma ya nemi ladan a wajena, ba wani sakayya da zan masa sai aljanna. Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin. An karɓo daga Usama ibn Zaid ibn Harisata, Allah ya dagare su, wato masoyin manzon Allah dan masoyi. Da ya ce ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta aika zuwa gare shi tana kiransa tana ba shi labari cewa wani yaro nata ko wani ɗa nata yana halin fitar rai. A sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wanda ta aiko, ka koma zuwa gare ta, ka ce ka bata labari cewa duk abin da Allah ya karɓa ko ya ɗauke nasa ne, haka nan kuma duk abin da ya bayar ma nasa ne, dan ya ɗauke ran bawa daman ran ai ba na bawan ba ne, ba kuma naku ne ba ku ‘yan uwan bawan ko masoyansa. Duk wani abu ya tabbata wajen Ubangiji da ajali wanda yake abin ambato ba inda za a yi ƙetare a wannan ajalin nasa. Shi yasa aka umarce ta ta yi haƙuri ta nemi lada wajen Allah. Ya ambaci ƙarshen hadisin. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Babin cewa ya halatta a yi kuka bisa mamaci ba tare da ɗaga murya ba, ba kuma tare da ɗaukaka magana ba, wato kukan kera. Amma kuka a wanda yake na kera a ringa ɗaga murya ana kuka ana maganganu wannan haramun ne. Da sannu za a kawo babi a game da niyaha a littafin abin da aka yi hani daga gare su.
In Allah ya so. Amma kuka, zara ai kuka da hawaye, to akwai wasu hadisai da suka zo da cewa an yi hani daga gare shi, cewa wanda ya mutu ana yi masa azaba da kukan iyalinsa gare shi. Amma za a fassara wa'annan hadisan koko za a ɗauke ta ne bisa wanda ya wasiya da shi, wanda ya ce in ya mutu ɗin ai masa kuka, yanda kama a mu kenan aka ɗauka. A wannan tawilin na biyu, yanda mai motarsa yake faɗa wa la yu'azzabu bi buka'in lam yusi bihi. Mamaci ba a yi masa azaba dan an masa kuka, eh ba shine yayi wasiya da kukan ba. Malamai suka ce ko kuma ya san za a yi yaki hani, in ya san za a yi ma wato kyansa ya hani ya ce kada a yi ɗin. In bai hanin ba aka yi masa to ta yi kukan ya jawo masa azaba. Malamai suke ba da misali da wanda aka yi hanin wanda aka yi umarnin da shi da kamar faɗin ɗarfa da yake cewa iza mitu fan aini bima ana ahaluhu wa shaqqi alayyal jayba yabnata ma'abadi ko wa shuqqi alayyal jayba yabnata ma'abadi wala taj'alini kamra'in laysa hammuhu ka hammi wala yughni gana'i wa mashhadi. To a kukan wannan hayu hanin da aka yi ina ma huwa anil bukai, an yi hani ne daga kuka wanda akwai ɗaukaka murya a ciki ko kukan kera a cikinsa. Abin da ya shirya da mu bisa halaccin kukan in dai ba ɗaga murya ba kukan kera, hadisai ne masu yawa. Wannan yasa aka ce to sai a yi tawilin hadisan da suka zo bisa idlaƙin cewa da an yi wa mamaci kuka to wannan kukan zai sabauta a yi masa azaba. Saboda waɗansu hadisan sun zo da suke nuna ya halatta a yi kukan kawai da iya hawaye ga mamaci. Shi yasa aka ce wa'ancan ɗin sai a yi tawilin su. Ya zamo kenan an yi abin da ake kira aljam'u baina dalilai ne, tara tsakanin dalilai guda biyu. To yana daga hadisan da suke nuna halaccin hadisin da aka karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya dagare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gaida Sa'ad ibn Ubadata da Abdurrahman ibn Auf tare da shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya dagare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuka yayin da mutanen suka ga a kukan manzo sallallahu alaihi wasallama sai suka yi kuka su ma. Sai manzo Allah ya ce bara ku ji maganar da zan faɗa muku. Bidam aini, haƙiƙa Allah baya wa mamaci azaba dan zarar cewa wakacin da ya mutu an yi kuka da hawaye a idanu, ko dan cewa zukatan bayi sun damu da rabuwa da wannan bawan da Allah ya karɓi ransa. Sai dai Allah yana yin azaba ne da wannan ko ya jin kai da shi. Manzo Allah ya nuni zuwa harshensa, maganar da za ta fito ita take sabauta azaba ko ta sabauta jinka. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. An karbo daga Usama ibn Zaidin Allah ya gare su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayin da aka kawo masa ɗan ƙyarsa jikansa na ‘ya mace, alhali yana halin fitar rai, sai idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zub da hawaye. Sa'adu ya ce da shi, menene wannan kuma ya Rasulallah? Sai ya ce wannan tausayi ne da Allah ya sanya a zukatan bayinsa. Dahir dai Allah yana tausayawa masu tausayawa wa'yansu a cikin bayi. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. An karɓo daga Anas ibn Malik Allah ya dagare shi wannan kaga ko da yake manzo Allah ya faɗa a wannan sababin. To amma yanda ake faɗa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. A koyaushe wanda duk yake son Allah ya tausaya masa ya ji kansa to shi ma ya tausaya wa bayan Allah. Ba wanda Allah zai tausaya sai wanda yake tausaya wa bayan Allah, amma ba a tausaya wa bayan Allah ba a saurari tausayawa daga Allah wannan ba zai yiwu ba. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama.
An kabar ga Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen ɗansa Ibrahim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, alhali shi yana baiwa da ransa, wato yana halin fitar rai.
أن رسول كانت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu suna zub da hawaye.
قال له عبد الرحمن بن عوف
Sai Abdurrahman ibn Aufin ya ce da shi,
وهو
wa anta ya Rasulullahi, ko kai ma ya Rasulullahi, ashe kakan yi kuka?
قال
Sai manzon Allah ya ce, ya ɗan Auf, wannan kukan nawa tausayawa ne, tausayi ne ya jawo shi.
ما جاء
Sannan kuma ya sake yin wani kukan, sai ya ce, hakika idanunmu tana kuka, tana kuka, zuciyarmu tana bakin ciki.
قال ما نقول
Amma ba za mu faɗi wata magana ba sai maganar da za ta yadda da Ubangijinmu.
إنا لفراقك يا إبراهيم.
Lama hazunun, hakika mu muna masu bakin ciki da rabuwa da kai ya Ibrahim.
رواه
Buhari ya ruwaito hadisin, Muslim ya ruwaito sashen wannan hadisin.
رواه مسلم. والأحاديث في الباب كثيرة.
A hadisan da yake sun zo a wannan babin suna da yawa. A cikin hadisai ingatattu sun yi shura ƙwarai. Allah shi ne da sani.
باب الكون.
Babin cewa ya kamata mutum ya kame daga abin da ya gani daga mamaci a cikin mamaci daga abin ki. Kar ya ga wani abu a jikin mamaci wanda yake abin ki ya je yana fallasawa. Ai wani bayan mutuwarsa kaza da kaza, kun san abin da aka yi ko mutuwar wani ai kaza da kaza, to ba daidai ba ne haka. Wato amma yura shi ya fi ma babul kaffi amma yura fil mayyit min makaruhin. Amma in ya ga abu wanda yake na yabo, kamar ya ga haske ko wani abin da ya kama da haka, to wannan ya yaɗa shi shine mai kyau. Ya yaɗa haka ɗin shine mai kyau. To,
عن أبي رافع
dan kabo daga Abu Rafi shine Aslama,
عن رسول الله صلى الله
bararren manzo sallallahu alaihi wasallama, da bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yanta shi. Shi Abu Rafi ɗin nan asalinsa ba Balarabe ba ne, irin mutanen Misra ne, Kibdawa ne, Kibdawa ne. An ce ya halarci yaƙin Uhudu, ya halarci yaƙin Ganuwa da duk yaƙe-yaƙen da Annabi ya je bayan yaƙin Ahzabu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura masa baiwarsa da ya yanta, ita ce Salma, ta haifa masa ɗa mai suna Ubaidullah ibn Abi Rafi. To,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya wanda ya yi wanka ga mamaci, wanda ya wa mamaci wanka, sai ya ɓoye masa abin da ya gani daga gare shi, Allah ya yi masa gafara har sau 40. Kuma kowace mara daga 40 ɗin ba a san yawan zunuban da za a gafarta masa ba. Hakim ne ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne ingantacce bisa sharaɗin Muslim.
باب الصلاة على الميت.
Babin yin sallah ga wanda yake mamaci, da cewa a raka gawarsa har inda za a binne, da halartar binne shi, da cewa kuma karahiya ne mata su ce za su raka gawa.
وقد سبق هذا الجميع.
Hakika fallar raka gawa ta musulmi ya gabata gare mu a baya,
عن أبي هريرة رضي الله
inda aka ce yana cikin haƙoƙin musulmi kan ɗan uwansa musulmi ya raka gawarsa. To, an karɓo kuma daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi. Abu Huraira ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya halarci sallar janaza har aka yi mata sallah shi ma yi mata sallar, ya wato za a bashi yanki guda na lada. Wanda ya halarce ta kuma aka yi mata sallah sannan kuma ya raka ta har sai da aka binne, to wannan za a bashi yanki biyu na lada. Aka ce menene ake nufi da yanki biyu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar duwatsu manya masu girma. A ruwayar Buhari aka kwatanta da dutsen Uhudu. A wata ruwayar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a bashi yanki biyu daga lada.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi yanki biyu daga lada, kowane yanki ya fi girman dutsen Uhudu.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abu Huraira
أن رسول الله صلى الله عليه
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
وسلم
wanda ya raka janazar musulmi dan ba da gaskiya da neman lada wajen Allah, ya zamo yana tare da gawo wannan ɗan uwan nasa musulmi har yi mata sallah, har aka gama, har aka yi mata sallah aka gama daga binne ta, zai dawo da yanki biyu na lada, kowane yanki kamar girman dutsen Uhudu. Wanda ko ya je mata sallah sannan ya dawo kafin a binne, to shi zai dawo da yanki ɗaya ne na lada. A Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أم عطية.
Shi yasa wato wanda ya mata sallah ba ya je wajen da ake sallar ba. Da yanzu galibi abin da yake damun mutane musamman matasa, sai a je wajen sallar a zauna ko a tsaya tsaya a yi dako ana sallar, mutum ba bai sallar ba, ga kuma an faɗi farlar da take cikin sallah ga janaza. Wani sai ya ringa ɗauka ai akwai wata addu'a mahasusa da ita ce kawai za a yi sallar janaza da ita. Ba wata addu'a mahasusa. Abin da yake kawai rukuni kai mamacin addu'a, ko da cewa kai Allahu akbar Allahumma ghafir lahu, ka biya rukuni. Allahu akbar Allahumma ghafir lahu warhamhu, ka biya rukuni. Tunda abun nema ko da wannan kai ta maimaitawa ka biya rukuni. Ballantana ko da doguwar addu'a ce, ai ba abin da zai hana a koya ko dan samun irin wannan ladan. Kai ka samu a ranar lahira ka san girman dutsen Uhudu, aka ce an kawo ma lada mai nauyi kamar dutsen Uhudu za a sa a ɓangaren kyawawan ayyukanka, me ka rage? Amma ka zauna kawai kai cewa ai manya sa ai ko malamai sa ai ko suwa sa ai, kai wannan bai shafe ka ba, ka je ne dan wani cikin ƴan uwan mamatan ko ɗansa ko ɗan uwansa shine naka, dan dai ka gaisa ne kawai ya san ka je. Kaga kayi abin ne dan duniya ba dan Allah ba. Inda kayi dan Allah ne sai kai wani inda zaka samu wannan ladan babba. To Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Wa an Ummi Adiyata, an karɓo daga Ummi Adiya, Allah ya dagare ta, wato Ummu Adiya sunanta Nusaiba. Nusaiba ne sunanta, amma ta fi shuhura da wannan alkunyar tata Ummu Adiyata. Allah ya dagare ta kala tace an hane mu daga raka janaza. Amma fa ba a ce mana lalle lalle mu bar rakawar ba. Ashe hanin na karhanci ne ba na haramci ba. Idan sahabi ya ce nuhina ko umirna, to za a ɗauka cewa wanda ya hanin ko ya umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Qawlu sahabi min sunnati aw nahwu umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi asuri ala sahihi wa huwa qawlu al-akthari, inda Iraki yake faɗa alfiyarsa ta hadisi, ko kuma inda shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa alfiyar usulul fiqh da yake cewa qawla sahabi min sunnati aw nahwa umirna al-jullu lirraf'i azaw. To wa ma'anahu muttafaqun alaihi, hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Abinda ake nufi da shi ba a tsananta ba a game da hanin kamar irin yadda ake tsanantawa game da abin da yake haramun. Babin cewa an so a yawaita masu yi wa janaza sallah, da cewa an so a sanya sahunsu su kai aƙalla uku ko fiye da sahu uku, da ai sahu ɗaya dogo ko biyu dogwaye, gwamma ai gajeru guda uku, ko ma su haura ukun ya fi daga yin ɗayan dogon. To idan mutum 30 ne masalan za su yi sallar, a ce sun jeru goma goma sun kai sahu uku kenan, ya fi da a ce su 30 ɗin duk su je su jeru a layi ɗaya a sahu ɗaya. To kaga wannan ma kuma wani ƙarin akan maganar da aka yi ɗazu ne, tunda an ce an so a yawaita yin sallar gagawa, an so masu sallar gagawar su zamo suna da yawa. Ƙarin ceto ne, baka sani ba kai da kake ganin ka je ne dan kawai ku gaisa, ta yi addu'ar da za ka yi ga mamacin ko duban kun haɗu ku da yawa kuna addu'a ya zama wannan ne sababin Allah ya gafarta masa. To amma kai ka ƙi masa wannan, ka tsaya sai dai ka gaisa, Da ɗan uwansa ko da ɗansa. Ai ya san dai ka je da aka yi masa mutuwa, ka je wajen da aka yi sallar amma ba kai sallar ba, kaga ka ba abin da yake shine abin nema, ka tsaya da wani abu daban. To,
عن
an karɓo daga Aisha Allah ya dagare ta, Aisha ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wani matacce da za a samu al'umma ta musulmi su yi masa sallah da za a ce sun kai mutum 100, ya zamo dukkaninsu suna neman ceto gare shi, sai an karɓi cetonsu da suka yi gare shi.
رواه مسلم.
Allah Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله
An karɓi daga Abdullahi ibn Abbasin Allah da gare su ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙurbi yana cewa ba wani mutum musulmi da zai mutu
عنه على جنازته 40 رجلا
a ce mutum 40 sun tsaya ga gawarsa sun masa sallah, a ce dukkanin mutum 40 ɗin nan musulmi ne, ba wanda yake tare da wani abu da Allah sai ko Allah ya karɓi cetonsu a cikinsa. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن بن عبد
An karɓi daga Marsad ibn Abdullahi ya zani ya ce,
قال: قال مالك بن هريرة:
wato shi tabi'i ne shi wannan Marsadu ɗin, yana cikin manyan malamai manyan tabi'ai. Yan hadisansa sun zo a cikin dukkan littattafan nan guda shida. Ya ce Maliku ibn Hubairata ya kasance Allah ya gare shi
صلاة الجنازة
da idan ya sallah ga janaza, wato idan zai sallah ga gawa,
من الناس
alaiha ya ga mutanen da suka zo wajen sallah ba su da yawa, ta yi sahu ɗaya ko sahu biyu ya ɗauke su, sai ya fara tsayawa ya raba su gida uku, a samu sahu uku. Sannan kuma Maliku ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda sahu uku suka yi masa sallah wannan kan ya cancanci aljanna, aljanna ta wajaba gare shi.
رواه
Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
باب ما يقرأ في صلاة الجنازة.
Babu abin da ake karantawa a wajen yin sallah ga janaza.
يكبر أربعة كبيرة.
Yanda ake yi za ana kabbara kabbara huɗu ne, wato sallar janaza kabarbari ne guda huɗu, ba ruku'u ba sujada.
يتأول بعد الأولى.
An so ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bayan kabbara ta farko.
ثم يقرأ فاتحة.
Sannan kuma ya karanta Fatiha, wato a wajen Shafi'awa da Hanabilawa da wasu. Amma mu a masabanmu aka ce a'a, ba a karanta Fatiha, ba a karatu a sallar janaza.
ثم يكبر.
Sannan kuma ya kabbara marra ta biyu, sannan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ثم يسلم. ويقول:
Ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. In ya faɗi ya kanan ma ya zo da abin da ake so, amma abin da ya fi kyau, abin da ya fifita, ya cika salatin da faɗinsa kama sallaita ala Ibrahima har zuwa faɗin Hamidun Majidu.
ولا يفعل ما يفعله كثير من العوام.
Kada ya ce zai faɗi abin da da yawa daga jahilai suke aikatawa daga karantawarsu inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A maimakon yi salatin sai ya karanta ayar da take, wato a maimakon su salatin sai su karanta ayar da take umarni da salatin.
فإنه لا
Domin sallarsa ba ta inganta in ya takaita bisa wannan.
ثم يكبر
Sannan ya kabara mara ta uku, ya addu'a ga shi mataccen, ya addu'a ga musulmi da abin da za mu ambata daga hadisai in Allah ya so.
ويقول: ثم يكبر.
Sannan ya kabara mara ta huɗu, ya addu'a, wato yana daga mafi kyan addu'ar da ake bayan kabbara ta huɗu.
اللهم لا
Ya Ubangiji, muna roƙonka kada ka hana mana ladan wannan mamaci, kada ka gaba mu da fitina bayan mu da shi, kai mana gafara, kai gafara kuma gare shi.
تفتنا
Abin da aka zaɓa cewa ya tsawaita addu'a a bayan kabbara ta huɗu. Saɓanin abin da mutane mafi yawan mutane suka saba da shi na cewa bayan kabbara ta hudun ba sa tsawaita addu'a. Mu da a masabar mu cewa aka yi bayan kabbara ta hudun a iya yin addu'a ko kuma a yi sallama.
Saboda hadisin Abdullah ibn Abi Aufa wanda za mu ambata a in Allah ta'ala ya so.
أن الألف
Amma addu'o'in da aka ruwaito bayan kabbara ta uku yana daga addu'o'in hadisin da aka ruwaito daga Abi Abdurrahmani shine Auf ibn Malik, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bisa wata janaza. Na kiyaye daga addu'a da yake wato yana cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu. Ya Ubangiji, kai gafara ga mamacin nan, ka ji kansa, kai masa rangwame, ka yafe masa, ka girmama saukarsa, ka yalwata mashigarsa, ka wanke shi da ruwa da raba da kankara, ka tsarkake shi daga zunubai kamar yadda aka tsarkake tufafi fari daga dauɗa. Wa Abdul Hudarin, ka musanya masa gida fiye da gidansa na duniya, da iyali fiye da iyalinsa na duniya, ka yi musanya masa mace fiye da matarsa ta duniya, ka shigar da shi aljanna, ka kiyaye shi daga azabar kabari, ka kiyaye shi daga azabar wuta. Aufu ya ce har na ringa burin ina ma a ce ni ne wanda ya mutu din annabi yake min wannan addu'a. Muslim ya ruwaito hadisin.
وعن أبي هريرة Mamu za su yi su
An Ta daman hadda babu mai ma.
Amma
Eh, hamma mu ƙwarai kuwa, ai ba wai liman aka ce kawai ba, hamma mu mai. To an karɓo daga Abi Huraira da Abi Qatada da kuma Abi Ibrahim al-Ashhali. Wato ya karɓo daga ubansa.
وأبوه صحابي.
Uban nasa sahabi ne, Allah ya gare su.
النبي صلى الله
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya yi sallah bisa janaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah magafir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unsana wa shahidina wa ga'ibina. Ya Ubangiji, kai gafara ga rayuwunmu da matattunmu da ƙanananmu da manyanmu da mazanmu da matanmu da wanda suke nan a cikinmu da wanda ba sa nan. Ya Ubangiji, wanda ka raya shi a cikinmu to ka raya shi bisa musulunci, wanda karɓi ransa daga cikinmu to ka karɓi ransa bisa imani. Ya Ubangiji, kada ka hana mu ladansa, kada ka jarrabe mu bayansa. Tirmidhi ya ruwaito hadisin daga ruwa Abi Huraira da kuma ruwaya Ashali. Abu Dawud ya ruwaito hadisin daga ruwayar Abi Huraira da Abi Qatada. Hakim ya ce hadisin Abi Huraira ɗin nan hadisi ne ingantacce, ya dace da sharaɗin Buhari. Da kuma Muslim. Da Tirmidhi ya ce Buhari ya ce mafi ingancin ruwayoyin wannan hadisin ita ce ruwayar Ashali. Buhari ya ce mafi ingancin abu da ya zo a babin addu'ar da ake akan mamaci shine hadisin Auf ibn Malik wancan. Ya kar wato ya nuna cewa wancan ya fi wannan inganci. Wancan ya fi wannan inganci. To an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in za ku yi sallah ga mamaci ku tsarkake addu'a gare shi. Abu Dawuda ya ruwaito hadisin. An karɓo daga gare shi
صلى الله عليه وسلم
ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yin sallah ga janaza.
اللهم أنت ربك
Ya Ubangiji, kai ne majibincinta, kai ne ka halicce ta, kai ne ka shirye ta ga musulunci, kai ne ka karɓi ranta, kai ne masani da abin da yake ɓoyayye nata da abin da yake a fili nata.
وأنت ربك وأنت ملكك وأنت من السر.
Mun zo muna ceto gare shi, mun zo gare ka muna masu ceto gare shi, ya Ubangiji ka gafarta masa. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin. An karɓi daga Wasu Ibn al-Asqai, Allah da gare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah da mu musu wani mutum daga musulmi. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Ubangiji, haƙiƙa wane dan wane yana cikin alkawarinka, ya shiga cikin alkawarinka, yana cikin igiyar makotaka da kai, ka kiyaye shi daga fitinar kabari da azabar kabari. Kai ne wanda yake ya cancanta da cikawa da alkawari, kai ne ka cancanta a yabe ka da dukkan yabo. Ya Ubangiji, kai gafara gare shi, ka ji kansa, kai ne mai gafara mai jin ƙai.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An kaba daga Abdullah ibn Abi Aufa, Allah dagare su, cewa ya yi kabbara bisa janazar wata ‘ya tasa, kabbara huɗu, ya tsaya bayan ya yi kabbara ta huɗu, kamar yadda yake tsayawa tsakanin kabarbari biyu, yana ta nema mata gafara, yana addu'a. Sannan ya ce, a manzala sallallahu alaihi wasallam yadda kuka ga na yi ɗin nan haka yake yi. A wata ruwayar ya yi kabbara huɗu, ya zauna sa'a, an muka zaci wato ya daɗe bayan ya yi kabbara ta huɗu, an muka zaci cewa to ko wata kabbara zai ƙara ne, sai zai kabbara biyar zai ƙara wata kabbaran ne. Sannan ya sallama dama da hagu. Yayin da ya juya sai muka ce da shi, a wannan daɗewar da kai bayan kabbara ta huɗu fa? Sai ya ce, ni ɗin nan ba zan muku ƙari ba bisa abin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Au ƙala ko cewa yayi haka za su na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuka na yi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Hakim ya ruwaito hadisin ya ce hadisi ne ingantacce. To alhamdulillah sai mu tashi babu lisar. Wa afihi, ya Ubangiji kai masa rangwame, kai masa rangwame, wa afu anhu ka yafe masa. Wa afihi kai masa rangwame, wa afu anhu ka yafe masa. Ai saboda cewa ziyara ko kana nufin wato asali idan ya zama wanda za a fitina da su ne ai haramun ne. Eh, haramun ne mace wadda take yarinya ba tsohuwa ba ta ziyarci kaburbura. Eh, saboda hadisin la'anallahu zawwaratil quburi. Eh, shine matsayin wato cewa haramun ne, amma idan wadda take tsohuwa ce to wannan ziyara ta karahiya ce. Wannan ziyara ta karahiya ce. To
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
أسباب الإسراء بالجنازة.
Babin gaggawa da janaza, cewa idan mutum ya rasu abin da ake nema shine a yi gaggawa binne shi, duk abin da za a yi ne taimaka a gaggauta binne shi to a yi wajen wanka, wajen likafani ne, wajen yi masa sallah ne, wajen kai shi, to duk a gaggauta da yadda za a kai shi.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
أسرعوا بالجنازة
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaggawa da janaza.
فإن تك صالحة
Idan mamacin na kirki ne, idan gawan nan ta kirki ce,
فخير تقدمونها إليه،
to alheri ne za ku kai ta zuwa gare shi.
وإن تك سوى ذلك
Idan ko ba na kirki ba ta kirki ba ce, to sharri ne da za ku ajiye shi daga wuyanku.
شر. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية لمسلم:
Wato gaggawa da aka ce wato fiye da tafiya ta al'ada, amma ba a ce a tafi da sauri ƙwarai ba, yadda zai zamo wa'yansu masu rakiyar ya zamo an wahal da su, a'a ba wannan ake nufi ba, da aka ce ai gaggawa. To a wata ruwa da Muslim ya ruwaito,
وخير تقدمون.
in ta zamo ta kirki ce alheri ne za ku kai ta a gare shi, wato bambancin ilaihi a waccan ruwayar wannan ko alaihi.
وعن أبي سعيد الخدري
An kama daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa idan aka ajiye gawa
قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا وضعت الجنازة فحملها الرجال
mutane suka ɗauke ta bisa wuyayensu, idan ta kirki ce, idan mutumin nan na kirki ne, sai ya ringa cewa ku yi maza ku kai ni, ku yi maza ku kai ni.
فإن كانت صالحة قالت إن كانت غير ذلك
Idan ko ba ta kirki ba ce, sai ta ce ga ma'abotanta, ya kaitanta, ina kuke so ku kai ta ne?
قالت لأهلها: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء.
Kome kome yana jin muryar gawa sai mutum, shi mutum shine kadai Allah ya tsare jin muryar gawa daga gare shi.
لو سمع الإنسان
Da mutum ya ji magana da gawa take da sai ya suma.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
Yanzu da zarar mutum ya mutu, ga mutum na son ko kuma na biyu da ya fito daga cikin shi ya ce a ɗauke sai karanta sauran abin da za a haɗa da shi.
Wai wajen ƙoƙarin tabbatar da ya mutu ko bai mutu.
To a wannan kuma ai daban. Wannan ana magana bayan an tabbatar da ya mutu. Bayan an tabbatar da ya mutu, indai an tabbatar ya mutu kuma ai alamun mutuwa a bayyane suke, duk wanda ya san siffar matacce da ya ga wanda yake matacce ya san matacce ne. Shi yasa kamar wanda yake ya mutu a ruwa shine shari'a ta zo da cewa to a ƙara jinkirtawa, saboda mutuwa ta ruwa tana da wani abu, so da yawa mutum yakan yi dogon suma a ga har ga alamun mutuwa gare shi alhali ba cikawa ya ba. Amma bayan nan in dai an tabbatar da alamun mutuwa ko menene na sauraro ba dawowa zai ba.
باب تعجيل صلاة الدين
Babun gaggauta cewa a gaggauta biyan bashi daga mamaci
ومبادرة إلى
da gaggawa zuwa shirya shi yadda za a kai shi.
إلا أن يموت
Sai ko idan ya zamo ya yi mutuwar fuji'a ne, to wannan sai a ƙyale shi, ko fai turaku sai a ƙyale shi har a tabbatar da mutuwarsa.
فيدرك حتى يتيقن. حتى يدرك. عن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira Allah ya gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ran mummuni abar ratayewa ce da bashin da ake binsa, sai in
قال: نفس المؤمن معلقة